Ubangiji. Shi sa anan sai Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'ina. Kun ga sai aka ce kafainaka, mun riga mun game maka maganin masu maka izgili. Kuma wannan ayar an faɗe ta ne fa tun kafin ma abin ya faru. Waɗanda suka sa muku ido, suka matsanta muku, suke wahalar da ku, Allah ya ce mun muku maganin su. Kafin fa ai maganin aka ce an yi, dan a nuna maka abin zai zo ne la mahalata. Ibn Jarir at-Tabari da shi da da yawa daga cikin malaman tafsiri sun kawo wani asar anan. An ce waɗannan inna kafainakal mustahzi'in waɗanda ake nufi da su mutane guda biyar ne. Akwai Al-As ibn Wa'il, sannan akwai Al-Harith ibn Qais, akwai Al-Aswad ibn Abdul Muttalib ibn Al-Harith, sannan akwai Al-Aswad ibn Abd Yaghuth, sannan akwai Walid ibn al-Mughira. Kun ga mutum biyar kenan. Waɗannan mutanen su ne mutanen da Allah ya yi wa annabi maganinsu a rana ɗaya. Dukkaninsu babu wanda bai cutar da manzon Allah ba, babu wanda bai cutar da musulmi ba. Na farko shine Al-As ibn Wa'il. Yana cikin tafiya sai kafarsa ta goce, sai ta faɗa cikin wani ɗan guri. Kawai sai ji an cije shi. Ya fito ya duduba bai ga komai ba. Ya ce wani abu ya ɗan cije ni, a duba, aka ga ba a ga komai ba. Kafin ya zo gida kafarsa ta zama kamar wuyan bijimin raƙumi. Ba za ta ɗagu ba, ba zai iya tafiya da ita ba, ta dinga kumbura, ta dinga kumbura har sai da ya mutu. Ana jimamin mutuwarsa kawai sai aka ji Alharith ibn Qais, shi kuma ya yi sha'awar kifi, sai aka soya masa kifi, soyayyen kifi, aka ɗan barbaɗa masa gishiri. Da ici sai Allah ya jarabe shi wata muguwar kishirwa. Duk ruwan da aka ɗauko masa tulu guda sai ya shanye, kuma yana jini ma a ƙaro masa. Ya dinga shan ruwa har sai da ya mutu saboda sha. A ranar fa ana juyayin wannan ya mutu, wancan ya mutu, kwatsam sai kuma aka ji wannan Al-Aswad ibn Abdul Muttalib, shi kuma ina zaune a cikin mutane, ga bayinsa ga yaransa, kawai sai ya miƙe ya samu wata bishiya ya dinga buga kansa. Da kansa yake buga kansa, ina dan Allah ku riƙe ni, ku hana kaina ida kibi. Suka ce to ai kai kake buga da kanka. Ya dinga buga sai da kansa ya ragargaje ya mutu, bai daina ba. Na uku kenan. Shi kuma na huɗu, rana ta yi ta kwalle ta kwalle, da ya fito akwai wani abu da ake cewa da shi sumum, sai ka ji zafin rana ya daki fuskarka, yana dukan fuskarsa sai fuskarsa ta zama baƙa ƙirin kamar gawayi, cikinsa ya dinga kumbura, ya dinga kumbura, ya zama kamar tulu. Sai gida, da ya je gida ya ƙwanƙwasa ƙofa, ana buɗewa da 'ya'yansa da matansa suka gan shi, sai suka dako ƙofa, suka mai da sakata, suka sa ice ni ne, suka ce a ƙarya kake. Shi ma ya fito ina ta ihu, cikinsa yana kumbura har ya mutu. Sai Walid ibn al-Mughira, an ce ya yi kwalliya, ya sa kaya, yana tafi ina takama, ina yi mutane kallon wulakanci. Sai zo ya tarar da wani mutum yana yin kan kibiya irin na ƙarfe ɗin nan. Kun san sun yi kibiyar sukan mata wasu abubuwa, sassaka mata yadda in ta soke ka ƙarshen ta ko ba ta yi ba dafi ya shiga sai ka mutu. Kawai da izo yana bubbuɗewa sai hannun rigarsa sai ya ɗauki kan kibiya ƙwaya ɗaya bai sani ba. Da ya saɓe rigar sai kawai kibiyar ta soke shi a kafaɗarsa, ta ɗan ƙwarzana, sai tsattuwar jini, bai daina ɗiga ba sai da jininsa ya ɗige ya mutu a rana. Shi ne malamai suka ce waɗannan mutane guda biyun su Allah yake nufi da inna kafainakal mustahzi'in, ba dai su ne suka wahalar da kai ba, to mun maka maganin su. Alladhina yaj'aluna ma Allah.